Waɗanda suka ɗauki sallar la'asar da sallar isha'i gargajiyanci ne kawai, in 3:30 ya yi la'asar ta yi. Idan an samu wato ƙarfe 7:30 ko ƙarfe 7 ya yi magariba isha ta yi. Wannan babban kuskure ne. Lokaci da Allah ya sa wa sallah baya da alaƙa da wani agogo da zaka ce fix kawai daga lokaci kaza ya lokaci yayi. A'a, shi agogon ne ke bin lokacin, ba lokacin ba ne ke bin agogon. Don haka lokacin yana iya zama yayi daidai da 7:30 ɗin a wani wurin, amma wani lokaci kuma zai zama sai an kai ƙarfe 8, wani lokaci sai an wuce 8 ɗin a irin inda ake yi 7:30 a wani lokacin. Don haka dole ne ladan ya zama ya san ƙa'idojin lokaci, ba kawai ya san ƙarfe kaza ba, don wannan ƙarfe kazan na iya canzawa. An fahimta? Kuma duk wanda ya san bai cancanta ba kuma ya ɗauki wannan aiki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai iya amsa tambaya gaban Allah idan ya ɗauki aikin da bai cancanta a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama shine kaga mutum ya ɗauki matsayin da ya san bai cancanta ba. Idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. Idan kaga wanda bai cancanta ba ya ɗauki abu yana ta yi, to ka jira tashin kiyama ya yi kusa. To kaga al'amarin duniya ma haka ne, ballantana al'amarin addini. Da zama wanda bai cancanta ba shi yake yi. Mun faɗa cewa ladanci da kiran sallah matsayi ne babba a addini, ba kowa ake bashi ba sai wanda ya cancanta. Sannan mun ambaci kurakurai da ake yi. Ɗaya daga cikin kuskure shine in an zo Allahu akbar Allahu akbar, sai mutum ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya ja Allah ba girmama Allah yake yi ba, yana ƙasƙantar da Ubangiji. Don tambaya yake yi cewa shin Allah ne mai girma? Haka kuma idan aka zo ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ji wani ya ce ashhadu Allah, shi ma kamar wancan ne. A madadin mutum ya shaida ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, sai mutum ya riƙa tambaya na cewa shin ni ma zan shaida haka? Shine ma'anar ashhadu. Sannan kuma yana daga cikin ƙananan kuskure wanda shi baya canza ma'ana, amma shi ma yana da haɗarin da inda a ce wajen cancanta ne ba za ka zama ladan ba. Shi ne mutum ya ce ashhadu anna muhammadur a madadin muhammadar rasulullah, sai mutum ya ce muhammadun, kuma ba Muhammadu ba ne, muhammadan rasulullah. An fahimta? Ko mutum ya ce rasulillah a madadin rasulullah. Hayya ala salah, sai mutum ya ce hayya ala, wannan ja ɗin, ko mutum ya ce hayya a madadin ya ce hayya. Wannan duka ɗaya daga cikin kurakurai ne waɗanda suke da buƙatar dole ne sai mutum ya iya su kafin ya fara kiran sallah. Hayya alal falah, mutum ya ce hayya alal falah, ko wani ma saboda tsabar wani abun da babu shi a littafi, ni dai ban taɓa gani ba, sai mu ce hayya alal falah. Wannan koyewar da na menene shi? Wannan babu shi a kowace masaba a duniya. In mutum ya ɗauka haka yake a masaban Imamu Malik, wallahi inda za a sa wani ya zama ladan a gaban Imam Malik ya irin wannan, sai Imam Malik ya sa an masa dukan tsiya. Don Imam Malik baya son wargi da al'amarin addini. Ba ce maka akwai abin da ake koyewa hayya alal fala, shi wannan din da shiru na me shi babu shi. An fahimta? Kuma dole sai mutum ya iya ha da ha bambancin su. Hayya alal falah ba hayya alal falah. Na ga muku ranar cewa mutum ya ce falah bai ce alfalah ya sa ha ba, yana cewa ku zo babban fili, filin ina? Sannan as-salatu khairun minan nawm, kar wace ce as-salatu, wannan ba kuskure ne idan a sallah asuba. As-salatu khairun minan nawm, kar wace ja shi ce as-salatu.
Tambaya yake yi a madadin ya tabbatar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ko mutum ya ce Allahu akbar, wannan shi kuma mummunan kuskure ne shi ma. In mutum da gangan yayi to ya kafirta. Domin a madadin ya ce Allah mai girma, yana cewa Allah ganga. Inda gangan mutum ya wannan musulmi ne? To wanda bai zai gane daidai da ba daidai ba, ya ma cancanta ya kira sallar tun farko. Inda a ce kuna ba sallah muhimmanci, kuna girmama darajarta, ai sai wanda ya cancanta a bashi wannan matsayi. Ba kawai sai an rasa mai yi sai wani ya zo saboda shi ke zuwa da wuri ya tara gwana-gwanan masallaci ya shi fiɗa wane ne shi ke sai a ce ya zama ladan. Ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inda a ce mutane sun san darajar kiran sallah, to da sai an yi ƙuri'a kafin a zaɓi waɗanda za su yi su, kuma sai a ce bayan sun yi ƙuri'ar kuma a ce a zo a yi musu interview sai wanda ya ci. Ko idan sun ci duka sun iya sai a yi ƙuri'a a zaɓi wanda ya fi kowa a cikinsu, wanda ya ci. Sannan ƙarshe kuma la ilaha illallah. Allah ya sa mu gane. Daga cikin abin da malamai ke tsawatarwa a kai, wanda ita ce mas'ala ta gaba ta 13 a nan, shine sunna ne rera kiran sallah da murya mai daɗi, amma bid'a ce kuma yin wannan kiran sallan ya zama kamar waƙa. An ce a rera, amma kar a fitar da shi daga tsari irin na yadda ake rera abu mai daɗi irin na tsarin addini. Kowa ya san yadda ake rera Alƙur'ani daban yake da yadda ake rera waƙa. Haka ne? To shi ma ana rera kiran sallah, amma ba rerawa irin yadda zai zama kiran sallan yayi kama da waƙa. Wannan shine abin da malai yake cewa at-tamti. Yana ɗaya daga cikin bid'o'i da aka kirkiro akan kiran sallah, wanda yawanci Larabawa su suka fi yawan yin wannan. An fahimta? Akan kaje kana irin wancan gara ma wanda zai yi kiran sallah da Hausa, kaje yana kiran sallah kamar yana magana Allahu akbar, Allahu akbar. To gara ma wannan akan wanda shi kuma ya zo garin rerawar har kuma ya fitar da ita daga ma'anar kiran sallah. An fahimta? Amma dai ana so mutum ya zama zai yi amfani da sauti mai daɗi, ya yi kiran sallah ta yadda mutane za su ji sha'awar sallar sakamakon sautinsa da suka ji, kuma su ji cewa da gaske abu ne mai muhimmanci a addini ake rerawa ta yadda zai jawo hankalinsu su samu nutsuwa idan suka ji ana yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya mafarkin ya kawo amsar, ba shi aka nada ba, ba don komai ba sai don Bilal ya fi shi daɗin murya. Sai ce fa innahu an da sautan minka, ya fi ka daɗin murya, don haka shi zaka bawa, shi zai riƙe wannan matsayin. Don haka ana so lallai a yi kiran sallah da murya mai daɗi, amma kuma ba a fitar da shi daga tsarin yadda yake ba. An fahimta ko? Shi yasa Ibn Hazm al-Andalusi yake cewa a cikin Al-Muhalla, yake cewa wato wani daga cikin almajiran Abdullahi bin Umar ya gan shi a wajen Safa da Marwa a wajen Umra, yana tare da jama'a. Sai wani mutum ya kira sallah. Abdullahi bin Umar yana jin shi. Da ya gama sai ya zo ya same shi yana Safa da Marwa, sai ya ce da shi, sai ya ce masa, ya Aba Abdurrahman, inni la uhibbuka fillah. Ya ce, ya sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ina ƙaunar ka saboda Allah. Abdullahi bin Umar ya ce masa, lakinni ubghiduka fillah. Ya ce, amma ni kuma ba na son ka saboda Allah, ina kin ka saboda Allah fiye da yadda kai kake so na saboda Allah. Ubghiduka fillah. Sai mutanensa suka ji, suka ga maganar ta ɗanyi, mutanen da suke tare da Abdullahi bin Umar, ya mutum zai ce yana son ka saboda Allah, kai kuma ka je kana kinsa saboda Allah. Sai Abdullahi bin Umar ya ce, innahu yughanni fi innahu yataghanna fi adanihi wa ya'khudhu anhu ajra. Abin da yasa nake kinsa saboda Allah shine waƙa yake yi da kiran sallansa, kuma wannan waƙar sai yana yi ana biyan salada akan wannan kiran sallah, don kawai mutane su more yasa yake kiran sallah, ba saboda Allah ba. Don haka bana son sa saboda Allah.
An fahimta?